أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Da farko ina farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri a wannan lokaci da addu'a malaman waɗannan da suka karanta da wannan yara, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Iyayensu da suka tsaya tsayin daka, su ma iyayen ko kuma ‘yan uwan yaran, muna musu addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wani lokaci yaro idan bai samu tsaye ba, abubuwa nasa da yawa baya haɗuwa, musamman in ya taso yana ƙarami. Na biyu, shi yaro sau da yawa in an ɗora shi a kan abu yana ƙarami, za ka ga insha Allah buƙata ya biya. Na uku, wayannan yaran namu da Allah ta'ala ya ba mu amana ne. Ranar tashi alkiyama Allah zai tambayi mutum akan amanan ɗansa ko kuma ƴarsa. Littattafan shari'a sun ce in ma ka haukace ko an ɗaure ka a gidan yari, ‘yan uwanka su kula yaranka. Idan kuma ka kama hanya ka mutu ka bar yaran suna ƙanana, su ma an ce ‘yan uwanka su duba su. Idan babu, to musulmai su kula su, su marayu ne, kada a bar su su lalace. Don haka akwai alkawari mai nauyi tsakanin mutum da Allah kan ɗansa. To amma abin godewa shine iyaye da yawa sun yi ƙoƙari, kuma da yawa sun yi sake. Wannan littafin namu Alkur'ani mai girma da Allah ta'ala ya bamu shine littafi da aka saukar daga sama, daga saman samai na ƙarshe. Babu wani littafi da za a sake saukarwa insha Allah. Kuma littafi ne da ya tattara littattafan farko da na tsakiya, kamar su Suhuf Ibrahim, su Attaura da sauran. Saboda haka falalansa yana da yawa. Daga cikin falalansa shine ka yi ƙoƙari ko ta yi ƙoƙari ta iya karantawa. Ba daidai ba ne mutum ya ci gaba da zama a wannan duniya shi ba zai iya buɗe Alƙur'ani ya karanta ba. Ka tashi ka je ka koya. Ki tashi ki je ki koya. Ka je ka biya a koya maka. Yanzu don ka girma ba ka iya karantawa ba shi ne damuwa ba. Wannan zai iya faruwa a sa ga wata can ko ga wani nan bai iya karatu ba, wannan zai faru. To matsalar shine don me ya ci gaba da zama bai iya karatu ba bayan ya riga ya sani kowa ma koya yayi, har shi ma nan koyo yayi. Iyaka kawai a wajen koyo, wani Allah yakan ba shi basira Da zai gane karatu nan da nan, ya yi lokaci kaɗan ya yi su da yawa. Na biyu, kowane musulmi ya zama yana da Alkur'ani da yake buƙata. Abin da nake nufi da yake da buƙata, ko izu 60 ko 5 ko 10 ko 3 ko 1, ya zama ka abokance shi gashi nan, kuma ka sanya lokuta da za ka karanta shi. Misali, bayan sallar asuba, ko kafin ka fita gidanka, ko kafin ka kwanta, ko kuma tsakar dare ka tashi ka karanta, ko tsakanin azahar da la'asar. Wannan ya rage kai ka sanya wa kanka lokaci da za. Amma lallai mu sani, wannan littafi yana ɗaya daga cikin abin da ake buƙata ka sa shi a gaba. Daga cikin mu'jizozin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce da mutane da aljanu a cikin suratul Isra aya 88, Allah ya ce da mutane da aljanu za su haɗu kuma su taimaki junansu, ba za su iya kawo kamar Alƙur'ani. Wannan yana nuna maka babban mu'jiza. Yanzu littafin da ka karanta, za ka ga ba ka da buƙatar, ba ka da buƙatar shi. Ka fahimce shi, ka gane shi, za ka iya masa sharhi, za ka iya masa duk abin da za a yi. To amma banda Alƙur'ani. Ce banda
Za mu buɗe batiri.
Banda Alƙur'ani. Alƙur'ani in ka sauke shi jiya, a take in ka sake dawowa ko gari ya waye ka fara karantawa, ji kake yi kamar yanzu ka fara shi. Idan mutum ya iya wata sura ko suratul Yasin ko Waƙi'a, idan ya ji kana karantawa daɗi zai. To, ba a gajiya, ba a kosawa. Wannan mu'jizan wannan littafin ne. Sauran ilmummuka kuma, akwai littafin da in mutum ya gama ma zai ba ɗansa kyauta ko ya ba wani ko ma ya ajiye shi kawai. Ya ajiye shi kenan. Kar ka yi tsammani akwai wanda zai sake neman sa, babu. Muna karatun allo a Damaturu 1968, sai wani ya zo ya same mu a gindin bishiya, ya ɗebo littattafai, sunan littafin Zabura. Sai yana ta bayarwa kowane da ya tafi sai muka ga da sunansa a jiki. To tun da mun san shi, da gari ya waye sai muka je muka ce, "A littattafan na ai naka ne da sunanka." Ya ce, "Ina sani mana, ai lokacin da yake karanta su ne a Kano ya saya, yanzu bai da buƙatar shi yasa ya kawo mana." Kowane da sunansa haka ake. To ka gani ya gama har kyautarwa yake, bai da buƙata. To amma Alkur'ani ba haka ba ne, kana da buƙatar shi. Shi yasa mu, idan na ce mu, ina nufin masu wa'azi, muna mamaki musulma ko musulmi ya zauna bai da Alkur'ani, kuma wai jira yake yi azumi ya yi a bashi sadaka. To yanzu in azumi ya yi, tunda aka raba sadaka bai samu ba fa. Mutum ya kawo Ƙur'ani 10 ga mutum 20, wani ya kawo 30 ga mutum 50, ka san dai wani ba zai samu. To amma abin da zai baka mamaki, ko me zai iya saya da kuɗinsa? Five Alive zai saya ya cika fegi. To yanzu ɗan uwana, ya za a yi haka? Kayan kicin, ita za ta ɗauki biro ta rubuta, ta je ta sayo a kasuwa ko ta ce ta ba da kuɗi a sayo, amma babu Alkur'ani. Wato ba duk ma albarkacin azumi ba ma, ina ga waɗansu za su gama rayuwarsu ma babu Alkur'ani. Kuma na daga cikin mu'jizan Alkur'ani, tun da aka saukar da Alkur'ani sama da shekara 1400 da suka wuce, Allah ya hana Alkur'ani ya yi tsada.
Ba za ka taɓa ji ba. Ka bincika har inda ba ka je ba. Tun da da babu sai rubutun hannu, har aka zo yanzu inji rana ɗaya sai ya buga kofi miliyan 5, 6. Akwai wata maɗaba'a a Makka, hanyar makabartar Hajjun, a ƙasa da kwana 20 suna buga Alƙur'ani sama da miliyan 70 da wani abu. Saboda haka kuma da muka bincika sai muka tarar babu ƙasar da take rabar da Alƙur'ani a faɗin duniya kamar ƙasar Saudi Arabia. Kuma ba a yi ba sarki, ba mu san zuwa gaba ba, wanda zai ɗauki dukiyarsa ya sa a buga Alƙur'ani a raba a duniya irin King Fahd, ba a yi shi ba har yanzu, har da sarakunan baya. Sai dai watakila da yake yanzu muna gaba, watakila Allah zai kawo, zai sa Alƙur'ani a jirgin ruwa, inda ya ƙasa akwai musulmi, ya ce a kai musu. Kaiwa ake. Bayan ya mutu an shekara 8 ana raba da Ƙur'anin da ya rige sa aka buga a raba a faɗin duniya. Amma abin mamaki, mu yanzu nan ka ga mutum yana da kuɗi, wai shi ma mai kuɗin ne, sai ya zo masallaci ya ɗauki Alƙur'ani. Kai, wannan bugun yana da kyau, wallahi jan wasali ne, sai tafi da shi. Shi wannan mai kuɗi kenan ba, ba mara kuɗi ba. Wai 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 yana da kyau, bangon kore ne, gashi ɗan daidai. Kai ladan, Ƙur'ani nawa ya kawo? Eh, wata hajiya ce ta kawo. A bari ɗau ɗaya ko kuma bari ɗau biyu, akwai ɗana yana ƙoƙari a gida. La ilaha illallah. Ma haza? Ma haza ya menene wannan? To yanzu Ƙur'anin da ba ta da tsada, kuma na maimaita maka, ka yi waya ka bincika, ka shiga abubuwa na zamani na Google na waya, ba za ka taɓa samun wata ƙasa Ƙur'ani ta yi tsada, ta yi tashin goron zabi ba. Allah ne ya hana. Kowa zai iya saya. Kuma kamar yanzu ma Ƙur'ani, kafin mu a Najeriya akwai na Yarabanci, sun su Abdullahi Ilori suka yi fassara. Akwai wanda Malam Hussaini ma Bello ya yi, wani ƙaninmu ne, Allah ya ji kanshi. Su Farfesa Jibrin Aminu suka taimaka aka fassara da Fulatanci, Bakara zuwa Nasu. Saboda haka gashi nan, in ma ta ƙare akwai kofin, sai a sake bugawa, a sake bugawa, a kai duk inda mai iya karanta da Fulatanci zai karanta. Na Hausa kan tun 1979 Malam Gumi ya zauna ya fassara mana da shi. Na daga cikin mu'ujizozin Alƙur'ani, Annabi Rahama ya ce, "Khairukum man ta'allama Alƙur'ana wa 'allama." Wanda ya koyi Alƙur'ani ke karantawa shine khairukum, fiyayyen ku, in ji Sadiqul Masduq. Don haka ka sake hannunka, ka ɗauko Alƙur'ani ka saya wa kanka. Na je aikin hajji bana, na shiga wani shagon sai da littattafai, na ga wani abu ya burge ni. Wani babban jami'in tsaro, ba na son faɗi sunan, ina shiga na ce, "Ah, ka zo hajji?" Ya ce ya zo, yana sayan Ƙur'ani haka guda, ina ga guda 10 ne. Ga wata mota na ABC 79 KY, Honda ash color, menene, 2008, dole ya kare ko kofan gidan wasu. Idan yana nan dole ya je ya ɗan buɗa masu, wataƙila za su fita. Sai a ajiye inda ba ƙofa ba. Ya wannan ma'aikaci ya sayi Ƙur'ani haka, inda nake zuwa na sayar da littattafai. Sai ya ce mini, a'a, dama inda ya shigo Makka sai ya zo wannan shagon, sai ya saya wa babansa biyar, mamansa biyar, ga sunan ya saya, ana sa stamp na harami. To ka duba wannan tunani. To Ƙur'ani guda 10 nawa ne kuɗin su ko a nan?
Ya ce in dai ya shiga Makka sai ya je ya saya. Ya yi wa iyayensa sadakatar jariya biyar biyar 10 a sa san sai a tura harami. A yi ta karanta. Babanka nan Allah ya yi magana akan wahalar da ya sha a kanka. Babanka nan ya yi tunani mai kyau ya auri mamanka don a haife ka. Ah, to idan ba za ka iya gina masa masallaci ba, ba za ka iya gina masa makaranta ba, ba za ka iya ɗaukar nauyin maraya ɗaya ko biyu ba, ka ciyar da shi, ka shayar da shi har jami'a ladan na mamanka ba, to kuma abin 1000 ɗaya ma ba za ka iya saya mashi ba kuma. Ya kamata a matsayin ka na musulmi a ce ko da ƙarshen wata ka je ka sayi ƙur'anai guda uku in ka ɗauki albashi, ɗaya naka, ɗaya mamanka, ɗaya babanka, ko suna raye ko sun mutu. Wannan wata hanya ce da za ka yi wa babanka hanyar lada kafin ya mutu ko kuma bayan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta, mu karanta Alqur'ani, fa innahu yati yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi. Damar tashar kiyama da azumi da Alqur'ani suna neman belin mutum. Kun san lahira kamar duniya ne. Yadda ake beli a nan duniya, a kai mutum gidan fursuna ko a kulle shi a wajen polis, a ne ana magana, to haka lahira take. Wani a lahira zai je ya samu go-slow, wani zai je ya samu abubuwa. Ai kun ga hadisin ƙetare siradi, shi wani zai wuce kamar walƙiya, wani kamar gudun doki, wani kamar gudun lafiyayyen ƙato, wani kuma da ƙyar zai da zuwa. Wa qaumun awbaqu fiha, wasu su fada. Sai ce amma fa a hamalu kulli, ba wani ne ya tura su ba, ba wanda zai tura ka. A lahira ba mai cutar da kai daidai da ƙwayan zarra. Ƙwayan zarra shine in ka ɗibi ƙasa in ka watsa a sama, za ka gan su ƙanana. In ka kama haka ba za ka ganta ba, ita ce ƙwayan zarra. Duk abin da mutum zai iya maka na cutarwa a nan duniya ne kawai. Mafi girma ya kashe ka, mafi kasawa ya ji maka ciwo, ko ya hallaka dukiyarka, ko ya ƙone gidanka, ko ya sa a kore ka a wajen aiki, ko ya sa a maka koran kare ka kasa samun wani alheri. Amma a lahira ko waye bai isa ya cutar da kai. Saboda haka matsalar ɗan adam ai mai sauƙi ne. Don me ma kake damuwa da hasada? Don me ma kake damuwa da mugunta? Galibi waɗanda aka damu yi masu hasada ka ga Allah na ɗaukaka su. In dai hasada ta yi hasada, to ka duba yanzu ko a gidanku ne, ka dubi yanzu ko a gida, ka ga matar baban mutum tana masa mugunta, sai ga Allah ɗaukaka. Ko ƴan uwanka, a karanta Alkur'ani, ba ku ga ƴan uwan Annabi Yusuf ba? Su mugunta ma maimako ma a hana masa tuwo, a zage shi dan banza, ba ka da hankali, ba su tsaya a wannan ba, sun je su nemi su hallaka shi. To Allah kuma yake kashe kowa a cikin su, sai da suka gani suka ji, ya ninka su, ya wuce, ya yi kyau. Don haka muna gargaɗin mata masu yi wa 'ya'yan kishiya mugunta, ku daina, ko don uwarta ta mutu, ko kuma don an saki uwar, ko kuma mijin ke je ya kawo wani yaro ko ta yarinya. Ke kuma nan saboda tsabar kin zama baƙar jahila. Ka san a cikin jahilan ma mata akwai lafiyayyar jahila. Jahila lafiyayya. Annabi Rahama ya ce kare, doki, jaki in ka bashi abinci ya cera din yawa akwai lada. Tururuwan ka watsa musu abinci akwai lada. To balle dan adam ko? Balle kuma wanda yake da alaka da miji, in ban da ma wato matsala ba, ya ma za a yi haka? Amma ba taruwa zama ɗaya ba, in ji Hausawa. Wasu matan Allah ya musu albarka. Azumi zai zo ya nemi belinka, ya ce ya Allah, wannan duk Litinin da Alhamis ya ƙi ci da sha. Yanzu ran Litinin da ran Alhamis ai ba hana ba ka ci tuwo miyan sakwara, ka ɗora laksara kai ko kuma kunun zaki, amma sai ka gidan ka samu yardan Allah, domin azumi yana kusanta ka wajen Allah. Azumi kuma yana ƙara raba ka kuma da sharri.
Azumi kuma yana ƙara maka lafiya ne. Azumi yana sa a amsa addu'o'inka. In ma baka ga addu'o'in ya bukatan ya biya ba, to wasu abubuwa ne. Na ɗaya, watakila an bari sai ka je lahira. Wasu addu'o'in sai ka shiga kabari a ce to Allah ta'ala ya baka aljanna da cikin ta. Kuma a kabarin ka yi bacci irin na malam ango, ba mai tada kai, ba mai damu. Kar ka ɗauka kowa zai sha wuya a lahira. Wani ne bai koyi wa'azi ba, ya yana cewa in kai menene, in ka duba ko ka tuba mala'ika sai ya dake ka. Wannan a Lagos kenan ko a Ghana, ba lahira ba ne. Ko ka tuba. To ya samu wannan aya. Yanzu mutum ya tuba ma baka kai baka yadda ba. To kai me naka a wajen tuba? An baka fom ɗin tuba hannun ka ne? Duk duniya Allah bai ba kowa fom ɗin tuba hannun wani ba. Yanzu da ce an ba Sultan ne fom na tuba, sai ka hau mota ka je Sokoto, a ce ya je Maiduguri, kaga baka da kuɗin hotel, zaka wahala. A to Allah ya yi daga gidanka, daga gonanka, daga ɗaki ki tuba zai karɓa. Ba wanda yake da ta cewa kan tuba. Ya za ka ce ba mutum ya tuba wasu aka ce? Wannan magana a Alƙur'ani ya kamata ya faɗa ko hadisi, ba kai ba. To in kuma haushi kake ji, to tsarin wa'azi ai ba na jin haushi ba ne. Hudubar juma'a ba wai ka an tara mutane ne kana jin haushin su ba. Ka gaya musu abin da ya kamata. Wanda yake karanta Alƙur'ani kuma shi amma yana karantawa irin sha da kyar, an tsaya masa gobe in ya zo maimaitawa ya ɓata masa ne. Shi wannan an ce ma lada biyu ne, ladan karantawa da ladan wahala. Ka je ka koya. Kuma kamar yau a wannan zamani, in kana so ma akwai mai zuwa gidanka duk safe ya karanta da kai. In kana so ga makarantu nan, yawancin masallatan Abuja sun sa darasin Alƙur'ani. Annabi rahama ya ce, man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna. In ka sa Alqur'ani a gaba zai kai ka aljanna. Ka sa wannan littafin wanda ya gagari kowane littafi, kuma ya gagari Yahudawa da arnan Makka, ba hasadin da ba su yi Alqur'ani ba, littafin sai kara tashi. Don haka kalmomi guda biyu da nake so in faɗa na ƙarshe kafin lokaci ya yi shine, mu a ƙasar nan yanzu muna zaune muna kallon illoli. Iyayenmu da kakanninmu sun yi sake, mu ma muna so mu yi. Yanzu daga Kano fa, daga Ƙofar Sarkin Kano, duk inda kai tafiya kilomita 50 50, za ka samu maguzawa, arna da ba mutum Allah. Tafi kamar lokacin gama ka tafi sama da Allah. To masu kuɗi cikin Kano da malaman me suke yi? Ko kuma kawai sun zama 'yan birni, 'yan gatan birni? To me ya dalili? Daga cikin Maiduguri ba za ka tafi kilomita 50 ba, bayan Dutsen Gwoza, ƙasan Biu, ina ne, sai ka samu Kirbi. Wani babbar ya san abin da nake ba. To menene laifi a kya musuluntar da su? Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na duniya, ya tafi ƙasan Kontagora. Wani direba ya dawo yana ban labari, ya samu labari akwai waɗansu arna a wuri, na manta kawai, amma ƙasan Kontagora ne. Su ba mushe bane. Da ya je sai aka yi tebur guda uku haka, ɗaya, biyu, uku. Tebur na farko za a ba mutum, malamai ne su ba shi kalmar shahada. Tebur na biyu za likitoci ne da nan za a duba lafiyarsa, inda wani ciwo ga magani. Tebur na uku akwai tela a gwada shi, ga da jan bai zo ko riga da wando, in mace shiga turmin zani ga tela mata. Haka aka yi ne. Da mutum ya zo an ba shi kalmar shahada, an ba shi magani, an ba shi yadi 10, in ya tafi sai zo da mutum uku. In ya tafi haka aka musulunta ɗaruruwa. Kuma ka duba kafin a yi zaɓen 2019, Malam Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe da Shekarau da gwamnan Kano na yanzu suka tafi wani ƙauyuka 200 aka musulunta.
Kowa ga musu, ya za mu zauna mu bar wa'annan? Yanzu ga shi wannan da aka kai shi Sokoto, wannan Archbishop, an kawo bidiyonsa, ya tafi ƙauyuka a Sokoto da Katsina, yana ba mata 10,000 10,000 ne ko biyar biyar. Har yana gaya wa wata, yau sunan ki? Ta ce Hajiya Lami. Ta ce to Hajiya Lami, yau mun samu hajiya yau. Sai shi ne wani ya bugo mini waya yana haushi. Ni ce masa a'a, ni ce masa a'a. To yanzu kai kana kallon laifinsa ne? Ni ma yanzu na samu kuɗin zan iya bayarwa, wanda zan samu mutum zai shigo Islam. Me ya kai 10,000 ko 5,000? Yanzu shi kana jin haushi shi? A Katsina da Sokoto ba wanda zai iya biya ba su 10,000 10,000 ne? Babu ne. To ni na rasa irin wannan rowa da ya sami. Ka san shi rowa abin mamaki. Karatu baya hana rowa. Kuma yanzu mutum na da 50,000, sai ya samu miliyan 500, maimakon ya alheri, rowan zai yau. Ai da 50,000 yi kyauta 10,000, saura 40 ne ko? To yanzu ya ninka ninkau, ba zai iya kyautan ba, ba zai iya aikin alherin ba. Wani zai gina masallaci, shi Allah saka da alheri. Wani ya kawo buhun suga 10, Allah sa shi dai sai ce Allah saka da alheri. To tunda ba za mu iya yin aiki ba, ba za mu iya zuwa da kuɗin mu ba, idan aka kewaye mu, ai za mu ji daɗin zama ko? Sau zai Kaduna nan fa, daga cikin Zaria za a iya zuwa ko da keke duk a musulunta da su shekaru kamar 200, 300 baya, amma aka ƙi zuwa. Sarkin zai zaga duk wannan gundumomi, hakimansa ne, a fasa haraji, a yi waye, a yi waye, ba musulunta da su. Yan mata su zo su yi rawa a gaban. To shi kenan, ai ka kalla ka more. Yanzu kuma sun hana ka zuwa ko ina kuma. Ba shi kenan, an yi one one, sauran two two, three three, four four, mu je zuwa. To wai kuɗin ya tafi menene a ciki? Yanzu daga cikin birnin Katsina ba, ƙofar Sarkin Katsina, duk inda ka yi tafiya ba za ka yi kilomita 40 ba sai ka samu Bamaguje. Malumfashi akwai su har yanzu da nake magana. Me malaman Katsina suke da masu kuɗi? Tambaya nake, me suke yi? Ok, ka san Katsina akwai kilishi, ina jin suna cin kilishi kuma su sha fura. Ba matsala ne. Ita Islam idan ka iya haɗa ta da aikin alheri, damuwan zai dawo maka ne. Yanzu Malam Gumi ya ce yana rayuwa shekara 62 yana wa'azi a ƙasar nan. Ya ce da masu kuɗinmu da manyan 'yan boko mu haɗu Fulani na a jeji. Ya ce a bi su a yi musu makarantu, a ilmantar da su, a kai musu boko. Ya matsa ya gaya wa IBB, IBB ya sa Professor Jibril Aminu, aka yi ta buɗe nomadic. Gwamnatin sa na karewa sai aka matsar da magana. To yanzu wayannan Fulanin da ka rena su, masu shanu na a jeji, kake taimakon su, yanzu sun hana ka zuwa Abuja by road. Allah ya kiyaye na biyu kuma. Sauran su hana ka shiga jirgi. Yanzu idan mutum ya mare ka sau ɗaya, sai ya ce ai na sake gani shi zan mare shi, aka ce kare ake ya ga yi mamari da na biyu ne zai zama da sabon labari. To wannan matsalar namu, wannan rowa da wannan son kuɗi na masifa ya wuce hankali. Wallahi ya wuce hankali. Wayannan nawa za a kashe? Ka dubi Jarman Sokoto, ya je Maiduguri ya ɗauko yaran da aka kashe iyayensu 150. Malam Aminu Daurawa ya gaya mini sai da ya nuna masa gidaje da ya gina musu. Suna nan yanzu. Kuma ya gaya Malam Aminu Daurawa, ya ce abin da 'ya'yansa suka ci, yaran za su ci, insha Allah. Daurawa ya ce masa, to ai akwai damuwa kuma a nan Sokoto. Ya ce me tata? Me tata damuwan ga? Akwai zaurawa da 'ya'yan talaka suna son su yi aure. Ya ware kuɗi ko miliyan 30 ne ko miliyan nawa. Aka aurar da 'yan mata da zaurawa 160. Jarman Sokoto yana nan a raye. To yanzu wannan ma mai kuɗi ne wanda baya cikin masu kuɗi Najeriya. Baya cikin jeri na farko, baya cikin A, baya cikin B, baya cikin C. Wataƙila in za a same shi sai wajen H.
Ko kuma wajen W wata kai. Amma ya iya yin wannan, ya ɗauko mutum 200, mutum 160 ya aura. Idan ba ku san abin da ake kira insecurity ba, ai ba yadda ake gaya maka bane wai wani mutum a jeji da bindiga ko kuma ɗan sandan ba a ba su makamai ba. Wannan yana ciki, amma hakikalin rashin tsaro shine ka haifi ɗa ba ka kula shi, zai jawo danger a kanka. Akwai wani mutum a Mubi sunansa Mahmud, ya zo masallaci ya sami na zauna a Mubi shekara 23. Ya ce Allah ji kan shi ya rasu. Ya ce mini ku yi ta wa'azi muna yin sake. Na ce me ya sake, Alhaji Mahmuda? Ya ce a'a, Alhaji Mahmudu ke sunansa. Ya ce ya fesa 'ya'ya, ya yi kwance kwance, ya zura da 'ya'ya, ba ya iya kula kai ya take ki a kan don shi ba zai bai so ya kashe yaro kuɗi. Ya ce ya taso daga Yola zai zo, bayan sun wuce wani gari gadan Lako, sai ga dab da son sai ga yan fashi. Ya ce yana leƙawa sai ga ɗaya ɗansa ne ɗauke da AK. A ina ya wuce 47, 49. Na ce to ya kai? Ya ce a ba shi ke tuka motan ba, abokinsa ne, shi a baya yake, su biyu. Ya ce kawai sai sun koyar da kansa, sai aka wuce. Ɗansa ne bai kuma da suka zo shi ɗaya ya ce a kuɗi ne kawai baba za a ba mu kuɗi. To dama akwai kuɗi. Shi mai tukawa sai zaro ko 5,000 ne ko 10 ya mika. Ya ce ah, wannan motar ta tsaya. Ya ce a ina, ai baba ya ba da haɗin kai, gaba sai ya wuce. Waye ne a cikin hakan naka? Ya ce ina, security purpose ai zai gaya mu. To wanda da ke cikin mota ya ce banda ni ba wanda ya gaya. To malamanmu sun kai mu sun baro, sun ce ka fesa 'ya'ya, ka zuba 'ya'ya, ko ba inda za su kwana. Haka suka ce masu suke yin wa'azi. Eh, to yanzu don Allah, kana da yara 10, ba ka iya biya musu kuɗi makaranta, ba ka iya ciyar da su, ba ka iya shayar da su, ba ka iya saya musu magani, kuma ka je kana haifan 11, 12, 13. Ai na ga wannan hadisi. Alqur'ani ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. A ummi in ka haifi biyar shida kai kula. Mu masu wa'azi ba wai ka ce mana ‘ya'ya na 40, 60, 17, ba wannan ne labarin ba. Abinda muke so ka faɗa, ka ce ‘ya'yanka uku ko 30, amma duka ka ba su tarbiyya da kulawa sun zama mutane. Shi ka so mu ji. Yo a haifi ‘ya'ya wannan wani abun burgewa ne? Wannan wani ƙoƙari ne kai? Ba jima'i kai ba kawai ka ji daɗi daga baya matan ta ciki. Wannan kowa ma zai iya, kowane mazuru da shaho zai iya. Agwagwa na take haihuwa? To alade ba nawa take haihuwa? Ni na tafi da'awa, na mun tafi wa'azi, na ji zama jawa a ƙasar Benue. Wani Tiv ya fito yana cewa malamai ku taya ni murna. Muke mun taya ka murna, me ne? Ya ce aladensa ta haifi yara 31. Kash. Kullu kawali ya su yi fulani. Yana za ka ce mu taya ka murna 31. Yana tsalle a gaban mu. Mun muna so mu bashi kalmar shahada, shi yanzu ta tuka masa yare, ba ma jin yare, yaren Tiv. Wai mu taya shi murna. To nawa take haihuwa alade? Yanzu idan an ce ka kawo alade miliyan 1 ba za ka iya kawo ba. Amma saniya yanzu sai in ne waya za a kawo maka saniya miliyan 10 a nan gari ka biya. Don mai an ɗebe albarka a yawan 'ya'yan can. Saniya mai haifuwa sau ɗaya a shekara ta fi albarka. Yanzu aladen da ke Najeriya, mutanen Lagos ko Enugu za su iya cinye shi a wata ɗaya. Amma saniya ƙarya ne. Ba mu ce kar ka haihu ba, amma duk ba za ka kula yaron ba. Yanzu waɗansu ma haihuwan da suke yi ɗin kawai su jibge nauyin ne akan mutane haka kawai. Mutum da ya je ya auro mace yana haihuwa, ba zai tashi ya nemi kuɗi ba. Sannan masallatan mu, limaman mu kuma sun ɗore wa ƙarya gindi. Mutum ya zo ya ce maka a nema masa taimako sadaki, ku nema masa. Matan ta haihu, a nema masa. An koro ɗan a makaranta, a nema masa. Zai aure da ƴarsa, a nema masa. Bai da ya za ka yi haka? Annabi sallama ya ce as-sadaqatu, zakka ya ce, la tahillu linganiyyin wala liqawi. Annabi ne fa duk wanda yake da wadata, Annabi sallama ya ce kar a bashi zakka. Duk wanda yake lafiyayye kar a bashi sadaka. Annabi ne ya hana. Ya ce ka je ka nema, domin ana baka ba za ka tashi ka nema ba. Dama a watan March Farfesa zai yi zakka Oktoba, Hajiya za ta yi February, shi kenan yana jira ranar zakka. Shi kuma kuɗi da kake kallon sannan, in aka baka shi ba tare da wani basirar ka ba, za ka ga kashe shi bai dame ka ba. Yanzu ka je kasuwar Karu ko Suleja, za ka ga ɗan kasuwa jarinsa bai kai 100,000 ba, amma ya fi shekaru yana nan yana yi, kuma yana amfana da shi. To yanzu wani an bashi miliyan 5 haka zai kashe su. Muna nan ganin zamanin Abacha, wani ya je ga wani minista ya bashi dala 4,000. Abokanansa na neman sa su samu dala 100, ba su gan shi ba, sun ɗauka ya tafi gida. Sai bayan kwana 18 ko 20 sai ya fito. Na ce, ana ta neman ka, ina ka je? Ya ce, a hafi ma ai na yi sa'a ne, na je Sheraton wajen minista ya ban dala 4,000. Na ce, to ka je ka yi solving makarantar ƴaƴanka? Ya ce a'a, shi dama tun da ya zo Abuja ya ga wani hotel wai Rock View, yana haushin wannan hotel ɗin. Dama in ya wuce haka ya kalli Rock View sai ya haka. Yana samun wannan dalolin, ya ce kawai sai je samun shi da abokinsa ya kama masa ɗaki suka kwanciyar. Gari ya waye sai ce a sai masa jarida New Nigeria, lokacin akwai New Nigeria ba na bugawa ba, da Vanguard da waye, kuma ya yi waya a reception abin da yake so. Sai da ya rage dala 300 sannan suka sauko. Ya ce nawa wanda kai daidai ne? Ya ce da su masu kuɗi da suke daidai. To kashe mai kuɗi, yanzu za ka haɗa kanka da mai kuɗi? Bismillah. A bismillah. Mai kuɗi ya je ya gina ƴarsa, kai ma ka je ka gina ma. Ni cewa nake mutum zai yi abin nan ne. Kuma yanzu abin da zai baka mamaki da ɗan Najeriya, ya haifi ɗa fa, bai da 100,000 zai ba yaro nan jari, bai da kuɗin da zai biya masa jami'a. To abin da zai baka mamaki, da ya kai shekara 7, ya ɗauke shi mana kai shi gun tela ko electrician ko iron bender, a'a, yaya kaman shi ɗansa zai zama tela? To yanzu yake so a yi. Amma sahabban Annabi sallama, ka dubi Sahih Bukhari, hadisi 4400 da wani abu. Jabir ya ce kunna na'zilu wal Qur'an yanzil, muna yin azalu fa min Alqur'ani yana sauka, walam yanhana, Annabi sallama bai hana mu. Suna da matan aure, ga bayi huɗu, bakwai kenan. To in kana da mata bakwai, kowace tana haihuwa, bayan shekara 60 kana da 'ya'ya 110. So in ka sayi indomin 200,000 da safe za su ci. To kaga in dai ba Allah ya sa kai Dangote ba ne ko Aminu Ɗantata ko Ɗahiru Mangal ko kuma SAS, akwai wanda ke kira Maiduguri SAS, ko da yanzu ya zama gas, ya yi gwamna gas. To in dai ba gas ba ne kai, ko kuma kai dai ba Sule Lamido ba ne ko Sarkin Kano Sunusi, saboda Sarkin Kano Sunusi yana da kuɗi, kuma ya zo banki kuma ya ƙara kuɗi akan kuɗi. To ya zaki kai yara? Mu ba mu ce kar ka haihu da yawa ba, amma ka kula mana. Larabawa fa, ya mace talakawa Larabawa, yarinya daga shekarar ta 7 ko 8 za a kai ta, babanta zai ga a koya mata yin kitso, ya talaka, a koya mata yin adon lalle ta diga yi wa masu kuɗi, za a koya mata yin ado a bakin zani, za a koya mata yadda ake yin abinci kamar kala biyar 10 da abin sha. Laraba mutane masu son jin daɗi. Kai kana kallon da suke hannun ga Dubai ko Kuwait, kai ka san suna jefawa su tafiya. Wannan ya ce fa ba namiji ba, ita kuma ya mace ban za a aure ta ba sadaki yake ba ta, har da kayan akwati, kuma kai za ka kama gidan haya, amma ba sa yarda su zo da babu sana'a. Yanzu muna neman nurse, duk asibitocin nan babu nurse. Wani mutumin Jigawa ya ce min da ya je jihar su makarantun gwamnati, ce ya dawo da haushi. Na ce masa, a kai ba likita ba ne, me ya baka haushi? Ya ce to ya yi magana da nurse sun fi 20, ba ɗan jihar ba ne. Na ce masa, a in ana ce ɓaure ya ba taunawa, kawai ka sa'a baki ba ka yi sa'a ba kuka samu wanda ba musulman ba. To me zai sa yanzu yar sannan bai zai sa ta yi nurse ba? Miliyan nawa ke kashe? Ka dubi wani mai shayi a Bauchi, sunansa Idris, a ƙofar Nasarawa. Ka je Bauchi ka bincika, yana nan a raye, shayi da sayarwa. Ƴaƴansa biyar ya tura su Ningi Local Government, wani gari ne Ningi, suka yi karatun nurse dukan su biyar, shayi ke sayarwa. Ka dubi yadda wannan mai shayi ya tunani ya raba musulmai da damuwa. Kuma ya ce ƴaƴansa nan ba su taɓa neman aiki ba, zuwa aiki a gida a ce mun je ƴarka ta yi nurse, muna da pharmacy ko wani kanti ko wani asibiti, sai da suka zaɓi inda za su yi aiki. To yanzu ka ga mutum fa ya fi kowa kuɗi a Najeriya, matarsa ma bata san iya yawan kuɗinta ba, amma abin da yake gaya wa ɗansa, Ka yi karatun a samu kuɗi. A'a, wani kuɗi ne kuɗi ya kayan yafi wani kuɗi ne kuma bai fi san yawan kuɗinsa ba. Wallahi ko za a yanka shi bai san yawan kuɗinsa ba. Wani yaro na haɗu da shi a masallacin mu na mai kamar Juma'a, na ce, "Kai, ban ganka ba, maka ta'aziya." Ya ce, "Eh, jiya ma aka raba musu gado." Na ce, "A ba an raba ba tun mutuwan babanka da wata ɗaya garan kari ya raba?" Ya ce, "A'a, an gano wani kuɗin a ƙasashen Larabawa, dala miliyan 16." Shi ne garan kaɗin ya sake kiransu, ya ce a taro masa yaron, an samo dala miliyan 16. Ba ni ba. Bayan an raba gado ne aka gano. Ya ce wani Balarabe ne abokin baban ya taso ya zo. Da ya zo sai ya samu Tinubu, sun samu gama da Tinubu suke zuwa. Ya ce da mutumin akwai kudinsa. Tinubu ya ce, "To shi zai fita waje, amma ga inda za ka je. Ka je Abuja ka tambayi wannan riƙa garanka, shi ne mai raba gado." Bayan gama raban gado ba ka samu wannan kuɗi. Sun je sun yi harka, ya ce shi ba zai ci kuɗin marayu ba, shi Balarabe yana faɗa garanka. Ya ce, "Ni na zo ne." Garanka da ya ce, "Kai, Allah maka albarka." Ya ce, "A kaka mun dogon addu'a, ai Allah ne ya ce a kiyaye kayan maraya. In ka ci kayan maraya ba za ka shiga aljanna ba." Ya ce, "Ka gani na, ina son shiga aljanna." Sai garan kare tambaye shi, "To kai mutum ina ne?" Ya ce, "Jordan." "To kai mai wa'azi ne?" Ce, "A'a, ai shi direban, tsohon direban jirgin sama ne shi, tashi da jirgi ya karanta." "To kai yanzu ga kana carbi kamar hanjin akuya, ka cinye kayan marayu." Kaga mutum da carbi kamar mutumin jirgi yana son zuwa sallar asuba, kayan marayu. Ba damuwa, ka ci mana, ba za mu je kabari ba. A gashi na ko baka karanta ba, summa amatahu fa akbara. Allah ya ce zan kashe ka, in ji Allah, kuma saka kabari, kana so ko ba ka so. Kuma mutuwa ba ta tambaya ka zo, ba za ta tambaye ka, "Alhaji, yaushe zan zo ɗauke ka ba?" To ka bari dai mutuwa, ƴaƴana su gama university. To yaushe za su gama university? Za su gama university ne 2031. To zan dawo 2031 December. To shi ke da kai ka dawo. Ƴaƴan za su gama university ne a January. Ba zai yi haka ba. Allah ba zai yi ba. Allah ya ɗaukar gaza shi. Saboda ka kai aikin kirki. Me zai sa ba za mu cire kuɗin nan mu wannan hidiman ba? Su ma mata da kike kallon su da hijab da haƙorin gwal, akwai marowata a cikinsu. An ba ni labari a Wuse 2, na san wa'azin kowa sai mun taɓa shi. To limamai ma ba su tsira ba balle. A Wuse 2 wata mata ana mata gadi fa, tsoho ne mai gadi. Mutumin attajiri ne, ita ma matan attajira ce, yar attajira. Amma saboda rowa ba sa iya dafa tuwo a ba baba a gate. Shi mai gida bai sani ba. Ran nan ya yi tafiya ya dawo, sai ya tarar da baba da ɗan sanda suna sayan alale. To ba su gan shi ba, sai ya tsaya yana kallon, sai ya danna horn, sai baba ya zo shi, ranka ya daɗe, sannu da a gaishe ka ɗan sarki, sai da hanya. Sai ya ce, "Me kuke yi?" "Ni da ɗan sandan ne muna sayan alale." "Me za ka yi da alale? Kana sha'awa ne?" Ya ce, "Allah ja zamani, Allah sa ka yi gaji babanka a sarauta. Ai ni tun da zo gida ba ta bani abinci ba." Tsohon shi mutumin Zuru ne, ka san Zuru ba su da tsoro. Kai ɗan Zuru. A yau ina wajen mu mubi ne ba zai iya faɗa wannan ba. Ai gar da gar daga Zuru sai Sokoto. Kana kallon kana kallon ka zai bayani. Sai ya shiga ya ajiye. To ina jin yayi wa hajiya faɗa. Da ya shiga sai ya kira shi da ɗan sanda a falo, sai ya ba su 50,000 50. Ya ce, "Fiye da shekara 2 na yi ritaya kuna sayan abinci? Ko ga 50,000 50 ku riƙe. Yanzu na dawo zan ƙaro muku 100,000 100." Wato yana so ya mayar masu haka ne. Ya ba 100,000 50, ya biya kamar su ci. To yanzu hajiya ba an mata faɗa ba, an ga baba da ɗan sanda suna sayan alale. Da ta tashi dafa abincin kuma ba a ba baba sakwara ko fried rice, sai ta sa a yi masu ko ta kyauta. A ita ba za ta yi kyauta ba. In nan ta sun zo, in mijinta ya ce ba su 20,000 20,000, sai ta ba su biyar biyar. Rowa kenan. Akwai mata marowata, akwai masu kuɗi marowata, akwai limamai marowata, akwai masu wa'azi marowata. Kwarai kuwa, kaga mutum babban malami ne, irin masallatan Juma'a nan na Abuja, sai a kawo tire da sadaka, sai za ka yi sayar. Kai naka ne?
Tambaya mutane ne. To bayan ruwan kuma kamar Abuja sai su haɗa baki su sai da filin masallaci.
Assalamu alaikum. Ashe kaɗan takaita saboda lokacin sallah.
To an ce lokacin sallah ya yi, dama maroƙan ne nake so na yi clearing ɗin su marowatan. Amma dai ma sake haɗuwa wata rana. Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita ya rabbal alamin. Abinda muka faɗa daidai a wannan daga Allah ne, wanda muka yi kuskure Allah ka yabe mamu. Bayan Allah da suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Alhaji Umaru Jidda Fariya shi ne na Atiku, ya rasu yau kwana 6 ko 7, an yi jana'izansa a Dubai, a sashi addu'a, Allah gafarta masa, Allah gafarta wa iyayenmu. Wannan makaranta, Sheikh Hussein Abdulrahman, Allah ya saka da alheri, da sauran malamai da suke taimakawa da yan kwamiti, Allah ta'ala ya biya ku. A nan nake cewa shugaban ƙasar mu muna sashi addu'a da sauran ministoci, Allah ta'ala ya tsare mu ya tsare imanin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum.